Ya za a yi? Littafi na 31. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Ya za a yi? A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda yanda take nuna ƙauna da kulawa a kaina, ni ma shi yasa nake ƙoƙarin danne zuciyata akan duk shishshigi da za ta yi mini. Ina haƙura sosai saboda hidimar da take yi mini kamar uwa da ta haife ni. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Na ce wallahi da sauƙi inna, gurin normal, babu wata matsala, babu, ya dawo daidai. Ta ce kina iya zura yatsanki a ciki ya shiga? Na ce eh mana, amma da ɗan zafi gaskiya, kuma ba duk yatsan na ne yake shiga duka ba, ƙarami ne. Cikin jin daɗi ta ce to alhamdulillah, haka na muke so mu ji, bari baban ke shigo na faɗa masa ci gaba da aka samu ko. Shiru na ina jin nauyin maganar tata. Wato ita duk abin da ya faru sai ta faɗa wa mijinta, musamman ma idan ya shafe ni. Gaskiya ina jin kunyar ta faɗa masa wannan magana. Na ce inna Halima, don Allah kada ki faɗa masa. Ta ce saboda me? Haka kawai kunya nake ji. Ta faɗa, na faɗa ina sun koyar da kaina. Sai ta ce kada ki damu, na san da siggar da zan faɗa masa. To in ma ban da abinki Jamila, mahaifinki ne fa, menene a ciki don ya san matsalar ki? Na yi shiru ban ce mata komai ba. Sai ta kama hanyar fita tana faɗin Jamila kenan. Na ce inna Halima, ɗan tsaya don Allah. Ta tsaya tana kallo na. Na ce don Allah kada, don Allah ki tambayar mini zuwa gidan ummana, na bi ma shekara rabona da ita, kin ji? Ta yi jim tana tunani. Na san ba komai take nazari ba sai abin da ya faru kwanakin zuwa na na ƙarshe gidan. To lokacin da na dawo da kwana 3 sai muka ɗan samu matsala da inna Hamida. Ta cacar baki saboda a lokacin ban fahimce ta ba, sai ma nake ganin kamar ma tana yi mini katsalandan ne a cikin lamurana, ita inna Halima ɗin. Ashe lokacin da nake mayar mata ma da magana ya shigo gidan. Shi ne ya rufe ni da faɗa yana cewa na je gidan uwata na ta zuga ni in yi wa wata matarsa rashin kunya, to duk ranar da na ƙara zuwa gidan bai yafe mini ba. A lokacin inna Haliman ita ta dinga ba shi haƙuri har ma lamarin ya shafe ta. Ya dinga faɗa yana cewa idan ma ya kafa doka a gidansa babu wanda ya isa karya masa doka. A ranar yini muka yi cikin ɓacin rai. Da na ga al'amarin ya yi tsamani sai na ba ta haƙuri, hakan sai ya sanyaya masa zuciya ya daina fushi da ni. To tun daga ranar nake kiyayewa. Ajiyan zuciya ta sauke tare da cewa zan jarraba tambayarsa na gani, Allah ya sa ya bari. Na ce amin ya Allah. Inna, don Allah kada ki mini wani fassara daban, don Allah ki mini ƙoƙari akan haka. Tana ƙoƙarin fita daga ɗakin ta ce insha Allahu kada ki damu, zan yi iya bakin ƙoƙari na, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki Jamila, komai ya riga ya wuce. Cikin sa'a kuwa tana tambayarsa ya amince, da yake ta la'ankance shi ciki da waje, shi yasa ba ta shan wahala gurin shawo kansa. Duk lokacin da za ta faɗa masa magana tana sanin da sigan da ya kamata a ce ta yi mar magana da shi. Tana faɗa mini ya amince, na dinga murna ina jin daɗi, kuma sai ta ƙara martaba ma da daraja a idona. Ita ma sai ta dinga taya ni murna tana ta dariya, wato tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Ita ma haka take kasancewa cikin tunanin yaranta uku da suka san suna can suna dangin mahaifinsu a Adamawa. Tunda ta yi auren nan ba su taɓa zuwa gurinta ba, ita ce ma take shirin zuwa duba su saboda ta yi kewarsu sosai ba kaɗan ba. Washe gari ranar da daddare wani yaro ya shigo yana faɗin wai Jamila ta zo ana kiranta a waje. Gabana ya yanke ya faɗi da ƙarfi, zuciyata nake raya cewa tabbas Dr. Sa'idu ne yake sallama da ni. Inna Halima ta bashi amsa. Ta shigo ɗaki da sauri tana faɗin Jamila, likitan ki fa ya zo. Ya zagayo domin ya ji lafiyar jikinki. Allah dai ya sa hakan ya haifar da alkhairi. Shiru na yi ban ce komai ba. Gaba ɗaya jikina ya mutu domin ni na ɗauka ma ya janye ƙudurinsa, tunda dai ƙarshen maganar mu ya ce zai yi istiyara, idan ma babu alkhairi to zai janye, idan da alkhairi kuma yanzu ya ɗaura ɗamara. To ganin har an yi kwana 10 bai dawo gidan namu bai sa ma na sakankance akan cewa tabbas magana ta riga ta wuce. Jiki a sanye ta ce kin zauna kin yi zugum kina tunani hakan ma ba zai haifar miki da alkhairi ba. Ki kyautata komai kuma ki roki Allah zaɓi na gari, sai kiga komai ya zo miki da sauƙi. Saboda bana son jayayya da ita yasa ma na tashi na ɗauki hijabi na na saka a jikina. Zan fita sai ta tare gabana tana cewa humra fa kika ɗan sha, ga humra nan ki ɗan shafa a jikinki, ƙamshi rahama ne. Muna da azababbiyar humra da take rikita lissafin mai gida, ki amfani da ita kin ji? Na ce inna haramun ne tunda dai ba muharrami na ba ne in sanya humra domin in fita wajen shi.
Kuma humran nan taki azaban ƙamshi ne da ita da ɗaukar hankali. Ni kan gaskiya a'a. Ta ce eh, kuma fa haka ne, to shikenan, ki je, Allah ya je mu alkhairi. Na amsa da amin ya Allah, na fita ina raya irin wulakanci da zan yi masa domin dai ya fita daga rayuwata. Ni a yanzu bana da buƙatarsa a cikin rayuwata. Kawai ya daina shiga al'amurana, ni kan bana buƙatansa. Abin mamaki da al'ajabi, Uncle Sadiq na gani a can tsallake kan sabon babur ɗinsa ɗan ƙasa cikin sabuwar shadda mai ɗaukar ido. Na tsaya gabana na wani irin bugawa. Saukowa ya daga babur ɗin ya nufo gurina, fuskarsa a sake sai ka ce arziki ne ya kawo shi wurina. Ya tsaya jikin bango da nake jingine tare da faɗin, kina mamakin ganina ko Jamila? Na san dai Hamida ta yi miki bayanin komai, kuma da yawun bakinta na zo gurinki domin aurenki da kyakkyawar zuciya. Ina so na ƙara ƙarfafa zumunci da yake tsakankaninki da 'yar uwarki, kuma insha Allahu za ki farin cikin aurena. Na kalle shi sama da ƙasa, wani abu mai nauyi ya tokare min wuya. Na ce yanzu kai don Allah da Annabi baka jin kunyar zuwa ka tsaya a gabana kana faɗa min wannan maganar? Shiru yayi bai ce komai ba. Na haɗe yawun takaici da ya tsaya a bakina, na ce bari ma ka ji Sadiku, ko babu dangantaka ta jini tsakanina da matarka ba zan aure ka ba. Baka burge ni ba. Haka cikin jerin mazan da nake burin aura baka ciki. Don haka ka ja tsumman rayuwarka ka yi gaba, bana muradi. Kuma na san har da sa hannuwanka a gurin salwantar da ran mijina, wanda za ku je lahira ku girbi abin da kuka shuka. Ido ya zuba mini yana kallo na kuma. Babu alaman ɓacin rai a fuskarsa, sai murmushi yake yana sake gyara tsayuwarsa a dole sai na ga haɗuwarsa. Hakan ya ƙara bani haushi. Kawai na juya da niyyar shiga gidanmu. Sai ya tari gabana tare da cewa duk cin zarafin da zaki yi mini zan jure in dai kan zan mallake ki, domin na jima ina sha'awar ki. Dalili kina da tarin baiwa da siffofin da Allah ya yi miki na ni'ima, wanda ma ba namijin da zai ganki ma bai ji yana kwaɗaita da lamarin nan ba. Ina son Jamila kuma zan shiga na fita har sai na samu nasarar aurenki, ba zan haƙura da ke ba. Mu zuba ni da ke shege ka fasa. Bari in gaya miki ko babu abin da zai hana ni shiga wannan wurin. Aha. Na ce to Allah ta Allah ba taka ba, butulu kawai. Butulu wanda bai san abin da yake ba, wanda baya da tunani baya da lissafi. Ai ba sai ka fito ka faɗa mini kana sha'awata ba, dama tuntuni na shaida hakan. Ba ma sai ka ɓata bakinka kana faɗa ba. Ita ma Anti Hamidan bata san ma wane ne kai ba, shi yasa ma ta baka yarda da amana har ma take cewa wai ka zo ka aure ni. Kaddara ce, amma Anti Hamida ba tsaran aurenka ba ce, maci amana kawai wanda ma bai san darajar aure ba. Maganganun da nake yaɓa masa sun yi masa ciwo sosai, domin dai a take yanayinsa ma ya canza, idanuwansa ya jajir. Na ja tsaki tare da tofar da yawu a gurin, na shiga gidan ina faɗin na fi ƙarfinka wallahi, mushiriki kawai. Sai da na daidaita natsuwata tukunna na shiga gida. Inna Halima ta bi ni da kallo har sai da ma na zauna a kusa da ita ina mai sunkuyar da kaina ƙasa, takaici kamar ya kashe ni. Sai ta ce da alama dai akwai abin da ya faru, domin dai na hangi hakan a idanuwanki. Duk da kin yi ƙoƙarin ɓoye mini to baki samu nasara ba. A jan zuciya na sauke na kalle ta cikin ɓacin rai da damuwa a tare da ni. Na ce inna, ba Dr. Sa'idu ba ne, Uncle Sadiq ne ya zo wurina. Mijin Anti Hamida. Ido ta zuba mini tana kallo na da mamaki a tare da ita, duk da ba yanzu ne ma ta fara jin labarinsa ba, amma na lura ita ma hakan ba baya bata sha'awa. Ta ce yanzu shi don Allah bai ji kunya ba? Ai ana barin halas don tsira da mutunci. Ni kan ma san ma abun nan bai burge ni ba wallahi. Na ce ai ba sai ma ba shi da kunya ne wallahi. Inna na jima ina mamakin wannan lamari, kuma wai da sa bakin Anti Hamida, domin ita ce ma take tunzura shi. Ni ko zan mutu babu aure, na rantse da zatin Allah ba zan aure shi ba. Haba haba, wannan al'amari, wannan kwamacala da me ya kama? Wallahi ba zan taɓa yadda in aikata haka ba. Ta ce ni ma kan dai bana goyon bayan faruwar haka. Na fi so ki samu miji nagartacce kamar likitan nan, amma wannan Sadiq ɗin san ma bai kwanta mini a rai ba, saboda na san shi zai ja ragamar lalacewar zumuncinmu da 'yar uwanki. Na ce abin da nake so Anti Hamida ta fahimta kenan, amma ta rufe ido. Wannan mijin nata ba shi da kirki ko kaɗan wallahi, ita kanta ina ji mata zama da shi. Wai har da cewa sai ya shiga ya fita domin dai ya mallake ni, ko ina so ko bana so.
Wannan magana ita ce ma ta bani tsoro sosai. Ta ce idan kuwa haka ne sai mu tashi a tsaye, domin daidai tunda ya yi wannan furucin akwai abin da yake nufi. Sannan ke ma ki mayar da hankalinki ki tsayar da miji, kin ga dole ya haƙura idan ma kin yi aure ko? Na ce to inna, wa zan aura don Allah? Wallahi ni bana so a shiga rayuwata tunda ni ba yarinya ba ce, bazawara ce. To a bari ma na fitar da mijin da zan aura a tsanake, domin dai gaggawa aikin shaiɗan ne. Ta ce ai kuwa kina da tsayayye, wato Dr. Sa'idu Jamila. Idan ma kika yi sake mutumin nan ya kubce miki, to ba zan yi miki baki ba. Amma da wahala ki samu wanda ya fi shi nagarta. Gaskiya inna, ni bai kwanta mini a rai ba wallahi, bana hasashen samun farin ciki daga gare shi, kuma lamarin aure yana buƙatar natsuwa, domin dai duba wanda ma za ka yi rayuwa da shi. Ya kamata a ce ka natsu. Shiru ta yi kamar na mintuna 2 kafin ta ce to ai shikenan, Allah ya zaɓa miki abin da shine yafi alkhairi. Cikin zuciya na amsa da amin, na tashi na shiga ɗaki na kwanta da tunanin abubuwa masu yawa a cikin raina. Washe gari ina shirye-shiryen tafiya gidan ummata. Anti Hamida ta zo gidan. Yanda ma ta shigo a fusace shine yasa ni ma na daidaita yanayin fuskata na gaishe ta, sai ta amsa a daƙile tana yi mini wani irin kallo. Kawai sai ta rufe ni da faɗa wai akan me zan ci mutuncin mijinta? Idan bana son sa ai ba kamata yayi in zazzage shi ko kuma na yi masa sharri ba. Na fusata sosai a lokacin da take mini maganan, sai na cire tsoro da shakka na kalli cikin idanuwanta na ce duk abin da ya faɗa miki na yi masa, babu sharri a ciki. Ba zan aure shi ba, ina ƙara jaddada miki wannan magana. Faɗa mini ya cewa wai zai shiga ya fita domin dai ya mallake ni. To ki sake tunasar da shi abin da na faɗa masa jiya cewa bai isa ba. Ba na gadara da kowa sai Allah, duk ƙulle-ƙullar da zai yi mini sharrinsa zai koma kan shi, amma na rantse da Rabbil Izzati ko maza sun ƙare a duniya ba zan auri mijinki ba. Sai dai kan duk abin da za ku yi mini ina jiran ku. Idon ta jajir ta ce daga alkhairi sai sharri ya biyo baya, ni da mijina mun nufe ki da alkhairi duba da yanayin lalurar ki. Kin san dai kan a yanzu babu wani namiji da zai iya zama da ke a haka, shine ma har kike da bakin magana. Ok to na gode sosai da wannan tozarci da kika yi mini, babu damuwa ya wuce, mun gode sosai da sakayyar ko. Cikin hayaniya da kumfar baki take magana, kuma ma ban taɓa ganin ɓacin rai mai tsanani a tare da ita irin na yau ba. Sai na ce ban tozarta ki ba Anti Hamida. Ke kika tozarta kanki. Idan ma ba son zuciya ba mai zai sa ma ki zo ki ce wai dole sai mijinki ya aure ni? Ta ina aka yi haka? Ko da yake na lura kina jin tsoronsa ne, shi yasa ma ke kike gudun ɓacin ransa. To bari ki ji, mijinki kansa kawai ya sani. Abin da ke kike hasashe daga gurinsa wallahi ba haka ba ne. Ya ɗaura aniyar lalata mana zumunci, don haka ma ki koma gida ki yi tunani. Ta buga ƙirjinta tana cewa ba zan yi tunani ba. Yaushe ma aka haife ki da har ma za ki faɗa mini wannan magana? To ba zan yi tunani ba. Sha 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 kawai. Ana nuna mata gabas tana kaucewa tana duba wani ɓangare daban. Ba sai ki ta zama ba? Ido na tsira mata da tsantsar ɓacin rai a tare da ni. Ba na so mu yi wata jayayya yasa kawai dai na yi mata shiru. Idanuwanta ya rufe tana ta danƙara mini magana da kirana da marasa hankali da marasa tunani da waye-waye, duk dai haka take ta faɗa min maganganu marasa daɗi. Inna Halima ta shigo ɗakin da maburgi a hannuwanta, tana take dama a kicin take tana aiki, ta ji hayaniyar ta yi yawa shine ta shigo ɗakin. Wai menene haka da girman ku da komai kuke abu irin ma na yara? Ke Hamida, laifi kan duk naki ne. Waye ya faɗa miki ana yi wa bazawara dole? Yo ko da Jamila budurwa ce ai bai dace ma ta auri mijinki ba. Baki ji Bahaushe yana faɗin ana barin halas don kunya ba? A zafafe ta ɗaga mata hannuwa tare da cewa kin ga Inna Halima, ni da mijina addini muka duba shi yasa muka bijiro da wannan magana, babu ruwanmu da wani abu. Jamila ta halasta ga abban Yusra tunda dai ba mu sha nono ɗaya da ita ba. Addini ya ba shi damar aurenta kuma ma da sahalewa ta. To me ma zai sa ma dan ma ya zo gurinta da alkhairi ta ci zarafinsa? Wannan ai cin mutunci ne, kuma ni ta ciwa mutunci. Inna Halima ta ce to sannu Malama Hamida, yanzu dai yakan kina so ki nuna mini cewa mijinki ya fi 'yar uwarki ko? Me yasa ma ba za ki duba maslaha ba, za ki zo ki yi mata dole don ma kin ga tana kwantar miki da kai? Gaskiya Hamida kin bani kunya wallahi. Kuma na raina wayonki, waye ya faɗa miki ana wanyewa lafiya idan ma aka yi irin wannan kwamacalar? Shi wanda ke kike tada jijiyar wuya a kan shi shine zai dagula muku lissafi idan ma ba ki tabbatar ba to. Ki je ki yi karatun ta natsu, idan mijinki aure yake so ga yara nan ya je ya nemi wata a waje, duk ga mata nan a waje a gari birjik, Ba dole ma sai Jamila ba. Me amfanin da zai ce wai lallai lallai sai Jamila yake so? A ina aka taɓa haka eh? Sai ta suri jakarta kawai tana numfarfashi kamar za ta ture Inna Haliman, ta kama hanyar fita tana faɗin, ai dama na jima da sanin ke ɗin ke kike zugata. Tunda nake da Jamila bata taɓa yi mini jayayya ba, sai zuwanki kin zo kina ta ƙoƙarin mayar da allura garma. Inna Halima ta bi bayanta da kallo baki a buɗe da mamakin rashin kunyar da take yi mata. Ni kaina na ji haushin abin da ta aikata na rashin tarbiyya. Na ce, "Inna, don Allah kar ki ƙara sa baki a cikin lamarin nan, ki ƙyale ni da ita kawai. Ba na son wata rana ta faɗa miki magana na mayar mata ma kin ga labarin zai ɓaci. Ki daina sa bakin ki kwata-kwata ma, in kin ji muna magana ma kawai ki fita sha'anin mu ki rabu da mu. Ni ne daidai ita." Ta ce ita take haukanta, uwarta ma ba ta ƙaunar lamarin, ba kuma ƙaunar lamarin za ta yi ba. Sau nawa ma zan ji tana ta yaɗa habaici. Ai idan ta tsananta ta ce dole sai kin auri mijinta, shikenan ma kuma zumunci ya riga da ya ƙarasa lalacewa, duk da dama yanzu kan ya samu rauni. Ehen. Ƙwarai kuwa inna, ni kaina abin da nake tunani kenan, shi yasa ma gaba ɗaya ma abin ma bai kwanta mini ba, amma ta kasa fahimtar haka. Ni dai kan na fi zargin mijin nata dan ma ba haka ya barta ba. Tsoronsa take ji sosai, ba ta son ɓacin ransa ko kaɗan. Tana ƙoƙarin fita daga ɗakin ta, zai iya aikawa mana tunda dai baya tsoron Allah. To ke dai kan kin fi ƙarfinsa da izinin Allah. Babu abin da wannan mutumin ba zai aikata ba, duba da yanayin abubuwan da kika bani labari a kan shi, ko kuma in ce kike faɗi a kan shi. Na ce insha Allahu rabbi inna. Na kammala shirya kayana a 'yar jaka madaidaiciya, na je na yi wanka na shirya jikina lokacin inna ta kammala abinci, raina gabaki ɗaya bana jin daɗinsa. Abincin rana tuwon dawa da miyar kuɓewa ne har ma da nama da man shanu aka yi. Ta zuba mini ya huce sai da na sha sannan na zauna ina ci muna hira. Sai na kammala na je na wanke hannuwana na dawo ɗakin na ɗauki hijabi na ina sanyawa a jikina. Ta ce, "Jamila, kada ki kuskura daga umarnin da yake baki. Kin san dai kan halinsa ko? Ko kwana ɗaya kika ƙara akan wanda ma ya baki to ba ke kaɗai ba, ni kaina sai raina ya ɓaci." Na ce insha Allahu rana ita yau ma zan dawo. Inna Halima, na gode sosai da ƙoƙarinki a gare ni. Ba zan yi abun da zai janyo miki ɓacin rai ba insha Allahu ta'ala. Ta ce to shikenan, Allah ya kiyaye hanya, idan kin isa ki gaishe mini da Hansatun da kyau. Na ɗauki akwatina ina faɗin insha Allahu zan faɗa mata. Ina fitowa tsakiyar gida Hamida ta fito daga gurin su da buta a hannuwanta da alama banɗaki za ta shiga. Sai ta yi saurin ɗauke kanta tana jan tsaki. Na tsaya ina kallon ta da tarin mamaki a tare da ni. Wai yau Anti Hamida ni take wa kallon banza har da tsaki. Lallai Uncle Sadiq ya samu nasara a kanta. Na kama hanya na fita ina jimanta abun a cikin raina, abun da ta yi a yanzu ya ƙara dasa mini ƙiyayyar mijinta a zuciyata, wanda wannan ƙiyayya zai iya zama har abadin. 2:30 na isa gida, lokacin da na shiga tana kicin tana raba abincin rana. Ganina da akwati sai na ga ta tsira mini idanuwa da fargaba a tare da ita. Na saki fuskata sosai domin na nuna mata babu matsala. Na ce, "Umma, sannu da aiki. Kin gani rana tsaka ko?" Ta ce, "Eh, ai abin da ya bani mamaki kenan. Allah dai ya sa lafiya." Na ce lafiya lau wallahi, kawai dai na zo gaishe ki ne. Ta ce kuma da sanin mahaifinki? Jamila, ki faɗa mini gaskiya, bana son ki rufe mini me yake faruwa, kin ji? Ki faɗa min tsakaninki da Allah gaskiya, da sanin shi? Dariya ne na ce wallahi babu komai umma, lafiya lau. Inna Halima ce ta yi mini ƙoƙari har ma ya bar ni na zo gurinki. Ta ce tana gaishe ki ma. Ta juya tana kwashe shinkafa a babban flas a ciki ta ce ai ta kyauta kuwa, kuma ni ma ina amsawa. Ciki na shiga da akwatin kayana ina mamakin duk lokacin da na ambaci sunan Inna Halima a gaban umma na sai ta canza fuska. Wata rana ma shiru take yi mini, ba za ta ce komai ba, sai dai kan nima idan na gaji na yi shiru. Ni a gani na ai babu kishi a tsakankanin su a yanzu tun da dai tana auren wani, kuma Inna Haliman ta riƙe ni kamar ma ita ta haife ni, san ma ba ta yi mini mugunta irin wanda ba su suka haife ka ba suke yi maka. Ta shigo ɗakin tana faɗin ki yi sallah sai ki ci abinci ko? Na ce ai ba na sallah umma. Abinci dai kan zan ci na kwanta na huta, na gaji wallahi. A ƙasa na shigo bayan ma an sauke ni a bakin titi sai na rasa ma abun hawa. Baki ji ƙafafuwa na ma yanda ma suke mini ba, gabaki ɗaya bana jin daɗin su. Ta ce ayya sannu, to bari na ɗora miki ruwa ki yi wanka ko jikin naki zai warware. Ai babu laifi, akwai tafiya kafin nan a shigo. Da sauri ta fito daga ɗakin. Ajiyar zuciya na sauke tare da lumshe idanuwa na ina tunanin rikici da yake ƙoƙarin kutsawa Sai bayan na warware sosai ta zauna muka sake gaisawa, muna hirar yaushe gamo. Nan nake bata labarin dukkanin abubuwan da suke faruwa. Ta dinga faɗa tana ganin wautar Anti Hamida. Ta ce ita ma bata yadda da wannan kwamatalar ba, duk da ma ba haramun ba ne, amma kan ba za ta yi ba saboda gudun ma abun da ka iya zuwa ya je ya dawo. Kwanan mu 4 a gidan sai ga Anti Hamida. Zuwanta ya bani mamaki sosai, domin da yadda ta shigo gidan a turɓune shi ya tabbatar min da cewa ba alkhairi ne ya kawo ta ba. To kuma menene ya kawo ta? Mun haɗu da ku a littafi na gaba za ku ji dai menene ya kawo ta na wanda dai wannan kan a nan zai dakata, ba za mu ƙara wuce nan wurin ba. Ku bani minti kaɗan ina zuwa ko?